إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Kai, wa yaran can magana su jaye da wurin nan. Ha? وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu zikiri wa du'a na littafin. Littafi mai bayani dangane da ambaton Allah da kuma addu'a. Satin da ya gabata mun yi babobi guda biyu. Babi mai tsoratar da ɗan adam daga zama wata majalisa har a zauna a yi fira a tashi ba tare da an ambaci Allah ba, kuma ba a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ba. Sannan mun kai babi mai kwaɗaitarwa dangane da addu'ar da ake kira kafaratul majalis, kafara ta wurin zama. Kafara ta wurin zama, ‘yan an zauna majalisi kafin a tashi, to wace addu'a ya kamata a yi wadda za ta kankare taɓargazar da an ka yi? To wannan addu'a ita ake kira kafaratul majalis. Ina fatan ko haddace ta tun shekaran jiya ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wane irin majalisi ya kamata in an ƙare a karanta wannan addu'ar? Eh? Wane irin majalisi? Majalisan alkhairi ko na shari? Eh? Duka, madalla, duka. Duka. Ko da zikiri an ka zauna an ka yi, ko wani aikin alkhairi, yanzu zaman mu nan ba wa'azi za a yi ba, a karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi bayani. To kaga majalisi ne na alkhairi ko? To shi ma an nemi in mun ƙare za mu tashi sai a yi kafaratul majalis. To ga majalisan alkhairi, in an kai kafaratul majalis, me ya fa'ida kafaratul majalis a majalisan alkhairi, tunda ba wani sabon Allah mun kai ba insha Allah? Me fa'idar ta? Eh?
An ka ce za ta zama marufi ga aikin da mun ka aikata na alkhairi. Za a yi sitamfin a kai a aje, duk taɓargazar da za mu yi ba za a lalata wannan aikin ba. To in kuma majalisi ne na taɓargaza fa, eh, ta ka kai ta gida. In majalisi ne na taɓargaza fa, shi kuma sai in an kai kafaratul majalis, sai wannan addu'a ta zama kafara ga taɓargazar da an kai. Kaga ashe kenan kowane irin majalisi an kai, da na alkhairi da na sharri duka, an sunnanta in za a tashi ai kafaratul majalis. To ina fatar kada ku manta a rinƙa yi don amfanin aiki, amfanin ilimi aiki da shi. Allah ka taimaka mana. To yau za mu tashi sabon babi dai cikin kitabun zikiri. Yace at-targhibu fi qawli la ilaha illallah. Su ya kai gurbi. Wannan babin mu na yau babi ne mai kwadaitarwa dangane da fadar la ilaha illallah. Kaga duk inda an ka fito yana bayani ne game da falalar zikiri dunkule. Ko? To zikiri ba abu guda ne zikiri ba, duk abin da adda ambaton Allah cikinsa to zikiri ne. Afdalu zikiri la ilaha illallah. To yanzu ya gama faɗin, ya gama kwadaitarwa dangane da faɗin da yin zikiri da kuma faɗin falalarsa ko? To yanzu zai shiga ga bayanin abubuwan da azzikiri. Mafificin zikiri shine la ilaha illallah, sai ya fara da ita. Daga cikin zikiri akwai tasbihi, shi ma zikiri ne. Takabiri zikiri ne. Istighfari zikiri ne. Tahmidi zikiri ne. Hailala zikiri ce. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zikiri ce. La haula wala quwwata illa billah ita ma zikiri ce. To kowaccen su zai kulla mata nata babi ya faɗi falalatta. Ina fatar kun fahimta. Haka karatun Alqur'ani shi ma zikiri ne da sauran abubuwa dai. To sai ya fara da mafificiya da cikin ambaton Allah. Duk nau'in zikirin da ka sani, la ilaha illallah ita ce babba. Eh? Wanda yake mutum ba zai zama musulmi ba dole sai ya faɗe ta, kuma ya ƙudurta ta, sannan ya yi aiki da abin da take karantarwa. Shi ne ya ce at-targhibu fi qawli la ilaha illallah, kwaɗaitarwa dangane da faɗar la ilaha illallah, wa ma ja'a fi fadliha, da kuma abin da ya zo dangane da falalarta, kwaɗaitarwa ga faɗinta. Sannan to in ka faɗi kuma meye falalar faɗinta, shi ya abin da wannan babi zai karantar da mu yau. Allah shi mana jagora. To tashin farko kafin mu shiga cikin hadisan babin, me ma'anar la ilaha illallah wanda kowa ka faɗi ga yini kana faɗin ta sau babu iyaka? Eh? Ma'anar la ilaha, ba wani abin bautawa da gaskiya, illallahu, sai Allah. Kaga nafi ne da ithbati. Malamai sun kace wannan kalmar korewa ce da kuma tabbatarwa. Ina korewa? Ga lamun nafi nan. La, me ka kore? Duk wani abu da ake bauta ka kore shi. Sai wa? Sai Allah. Kaga ka tabbatar da bautan nan ga Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala. Shi an ma'ana annafi wal ithbatu. Dunkule ma'anar ijmali ta la ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Da ana kuskure sai a fassara la ilaha illallah babu sarki sai Allah. To in ka ce kuma ga sarkin gari kaza, kaga ka walwale maganarka. Don haka la ilaha illallah ba tana fa'idantar da babu sarki sai Allah ba, maganar sarki ake yi ba, ana maganar abin bautawa. Ilahun, abin bautawa. La ilaha ai la ma'abuda, babu wani abin bautawa da gaskiya, bi haƙƙin, da gaskiya, illallah, sai Allah. To me ma'anar cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah? Wannan to ga lamun nafi nan, la ba lamun nafi bace. Kamar yadda na shayi muku bayani, nafi ya kasu kashi uku. Ko nafi kore abu wanda lamun nafi ke fa'idantar ya kasu kashi uku. Akwai nafi wujudi, akwai nafi siha, sannan akwai nafi kamal. Nafi wujudi gaba ɗaya babu abin, kamar a ce la rajula fid dari, babu kowa cikin gidan nan. Kaga nafi wujudi kenan, babu kowa, da zaka shiga gidan zaka iska ma babu kowa.
Ina fatar kun fahimta ko la ahada fi dar, babu kowa cikin gidan. Kaga wannan nafi wani irin nafi ne? Nafi wujudi, babu kowa. Ina fatar kun fahimta. Sannan nau'in nafi na biyu, nafi siha. Shi kuma a'a, ba babu abin gaba ɗaya ba, shi ko mafi yawa ga ibada ya fi shigowa nafi siha. Abin nan dai da an ka ce malla kaza, abin nan bai inganta ba, shine nafi siha. Kamar mi? Kamar mi za mu cewa nafi siha? Kamar mi? Ku ba da misalin nafi siha. Menene an ka kore wanda kore wannan yana fa'idantar da abin nan bai inganta ba? Eh? La. A'a. Yanzu kamar wannan la ilaha illallah. Bari mu ba da misali da ita. La ilaha, babu wani abin bautawa da gaskiya, illallah, sai Allah. Yanzu kaga wannan lamun ta nafi ce, an kore, babu wani abin bautawa. To kenan wannan na nuna babu duk duniya ba wanda aka bauta ma illa Allah? A'a, akwai abubuwa da yawa da aka bauta, ba akwai gumaka da mushrikai ke bauta ba? To yanzu mi wannan nafi ke nunawa? Nafi siha. Ko da kaga ana duk abin da kaga ana bauta ma duniya wanda ba Allah ba, to ka ɗauki wannan bauta ɓatacciyar bauta, ba bauta ce wadda ta inganta ba. Bata inganta ba, bata yi ba. Muna tare? Shine nafi siha. La ilaha, babu wani abin bautawa da gaskiya. Kenan ba ana nufin babu wani, sai an ka ƙara da gaskiya. Kaga ashe ba ana nufin babu wani abin bautawa ba. Kakkace babu abin bautawa sai Allah. A akwai abubuwa da yawa ga suna ana bauta musu. Wasu har matansu ma suke bauta. Wasu masu gidajen suke bauta. Wasu ma sun zukatansu, sun zuciyarsu suke bauta. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kaga wanda ya riƙe sun zuciyarsa ita a abin bautawarsa. Ka gani, ashe kenan wasu sun zuciyarsu suke bauta. Wasu itace suke, akwai masu bautar shanu, mutanen Hindu ba shanu suke bauta ba? Ashe kenan akwai abubuwan bautawa da yawa. Amma sai an ka ƙara da gaskiya, ba abin bauta da gaskiya. Ashe kenan duk wani abu da kaga ana bauta wanda ba Allah ba, to bautar nan ba ta gaskiya ba ce, bauta ce baɗila. Kenan ba ta inganta ba. In dai an yi ne don a samu lada, to ba za a samu lada ba, sai dai zunubi. Ina fatar kun fahimta. To nau'in nafi kenan, nau'i na biyu na nafi, nafi siha. Ba ana nihin babu abin ba gaba ɗai, a'a, abin bai inganta ba, shine nafi siha. Sai nau'in nafi na uku, nafiyul kamal. Shi kuma in an ka ce wannan nafi na kamala ne, wato ba babu abin gaba ɗaya ba, sannan kuma ba an kore ingancinsa ba, ya inganta amma bai kammala ba, yana da naƙasu. Ku ba wa misali, kamar mi? Eh? Kamar mi? Kamar hadisin da ke cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. La, ba ga lamun nafi nan ba. La wudu'a, babu alwala, liman lam yadhkur ismallahi, ga duk wanda bai ambaci sunan Allah alaihi ga alwallan nan ba. Duk wanda ya zo alwala bai ambaci sunan Allah ya ce bismillah ba, babu alwala ta yi. To yanzu wannan nafi na cikin wannan hadisi, wani irin nafi ne? Ana nihin gaba ɗaya bai yi alwala ba, nafi wujudi. Kaga a gata nan yayi practically mun ga yayi. Don haka kenan ba nafi wujudi ba ne. To ana ne alwallar gaba ɗaya bata inganta ba. Wanda bai ce bismillah ba, akwai alwallarsa ko babu? Akwai. Madalla. To tunda mun ce akwai, ashe kenan ta inganta, alwallarsa ta inganta ko? To kaga ashe kenan wannan nafi na la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ashe ba nafi siha ba ne. Muna tare? To kaga sai malamai sun kace wannan nafi da ke cikin kalmatu tauhidi, la ilaha illallah, nafi siha ne. Ba nafi ne na wujudi ba, kuma ba nafi ne na kamal ba, nafi siha. Babu wani abin bautawa da gaskiya, bautar da ta inganta, illa ta Allah. Muna tare da ku ko kun tsiro min ido ɗaya kuna kallo na? Kun fahimta? To wannan shi an ma'anar la ilaha illallah.
To kalmar la ilaha illallah, kamar yadda za mu ji cikin hadisan da an tafi insha Allah ta'ala, mutum ba zai zan musulmi ba dole sai ya faɗe ta. Sai ka faɗe ta da baki, la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yanzu kamar Kirista in yana son ya musulunta, ga aƙidar Kirista Allah nawa ne? Allah uku. Trinity kenan ko? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. Kaga Trinity kenan, alloli uku. To yanzu Kirista ba zai zama musulmi ba sai ya faɗi la ilaha illallah. Da ya ce la ilaha illallah, kaga ta karya Trinity concept. Waccan aƙida ta ta Trinity, Allah uku, da ya ce la ilaha illallah, ma'ana ya waci da ita. Sannan ba faɗi da baki ɗaya ba, kuma bayan ya faɗi da baki kuma sai ya ƙudurta ga zuciyarsa cewa la ilaha illallah. Da mutum zai faɗi la ilaha illallah ga baki amma bata kai cikin zuciya ba, mi sunansa? Munafiki. Munafiki, imanin munafukai kenan. Eh? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibuna. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ka gani? Don haka wanda ke faɗi da baki amma bai ƙudurta ga zuciyarsa ba, ta kai zuci ba, shine munafiki. Imanin munafiki ingantacce ne? Ba ingantacce ba ne. Ina fatar kun fahimta. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. In sun ka haɗu da mu'minai su ce muna tare da ku, ai la ilaha illallah muhammadur rasul, ai mun yadda da addinin nan naku, mu musulmi ne. Wa idza khalaw ila shayatin, amma in sun ka keɓanta ga shaydannun su, miyagun malaman su Yahudawa, qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku. Yana yiwa kana tare da musulmi kana tare da yahudu? Ah, ka gani. Sai ya ce to ai ɗazu mun gane ku tare da musulmi. Sai ya ce inna ma nahnu mustahzi'una, ai izgili ne kawai muke yi musu. Kaga imanin munafukai kenan, shine imanin baka bata kai cikin zuciya ba. To bayan mutum ya faɗi la ilaha illallah, dole sai kuma zuciyarsa ta ƙudurta la ilaha illallah, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya zan har cikin ƙoƙon zuciyarka, da za ka ga wannan bautar shanu ko ka ga wannan bautar wani abu, duk abin da ka ga wannan bauta, kai har cikin ƙoƙon zuciya ka san wahalar banza ce yake yi, amma wannan ba bauta ba ce. Lada ko ta biyar bai samu illa zunubi. In yan mutu yana wannan bauta, wuta yayi direct. To sai ka yi wannan itiƙadin cikin zuciyarka bayan ka faɗi da baki. Sannan bayan ka faɗi da baki, ka ƙudurta zuciya, to gaɓuɓuwa kuma su aikata ayyukan la ilaha illallah. Muna biye? Madalla. Yanzu ka faɗi la ilaha illallah da baki, kuma zuciyarka ta tabbatar da la ilaha illallah, sai ka te kai sujuda ga gunki. Akwai ɗan gunki na unguwarku wanda mushrikan unguwarku ke bauta, kai ma an ka jima bayan ka yi la ilaha illallah sai ka zo ka duka yadda ka ga mushrikai na yi, kuma tare da girmamawa cikin zuciyarka ka yadda da wannan abin yana taimakon ka. La ilaha illallah ta yi? Kaga ba ta yi ba. Don haka la ilaha illallah dole sai an faɗe ta da baki, an ƙudurta da zuciya, kuma gaɓuɓuwa su aikata ayyukan la ilaha illallah. Menene ayyukan la ilaha illallah? To duk wanda ya ce la ilaha illallah an neme shi ya yi sallah. To mu gane kana sallah, amma ka ce la ilaha illallah amma baka sallah. Jama'a, da gaske hake yi? A ba da gaske hake yi ba. Ka ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, ka'ida ce in watan Ramadana ya kama ya azumi. Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah, in Allah ya bashi dukiyar da zakka ta wajaba, dole ya fitar da zakka da sauran abubuwa na imani. To ka'ida ce in dai bayan ka faɗi da bakinka, zuciyarka ta ƙudurta, to kuma gaɓuɓuwanka su aikata ayyukan la ilaha illallah. Amma ka faɗi da baki, zuciyar ta tabbatar, amma kuma gaɓuɓuwanka na aiki saɓanin la ilaha illallah, hatta al'ana ya Umar, har yanzu baka tabbatar da la ilaha illallah ba. Ina fatar muna tare. To muna roƙonka ya Allah, don rahamarka, la ilaha illallah ga da adda girma, Allah ka tabbatar mana da ita, mu rayu da ita, mu mutu da ita, mu tashi a kanta. Ka haɗa mu ka sa mu inda za ka sa waɗanda na tabbatar da la ilaha illallah. To shine ya ce at-targhibu fi qawli la ilaha illallah, kwadaitarwa dangane da fadar la ilaha illallah, wa ma jaa fi fadliha, da kuma abin da ya zo game da falalarta. Suwa an ka sani da fadar la ilaha illallah? Eh to musulmi.
Amma su wane ya fice? 'Yan Tijjaniya. 'Yan Tijjaniya su ne ya fice, don su kullum cikin la ilaha illallah suke. To ka gani, abin da muke kiran su yi ƙoƙari su kyautata aqidar su. Wannan kalma mune musu albishir, wannan kalma da sun ka riƙa su ci gaba da riƙunta. Kalma ce mai girma, amma su ji tsoron Allah su yi aiki da ita, ba faɗi ɗaya da baki ba. Sannan ku kuma 'yan izala, tun da kun yi shaida cewa kuna saku-saku da ita, to ku taho ku tanye 'yan Tijjaniya ga riƙo da la ilaha illallah. Ba na ce ba ku riƙe da ita ba, duk muna riƙe da ita, amma dai sun fi mu riƙo da ita, sun fi mu faɗin ta hakan ga nuna da yawa. Da me kun ka ce? Sai oh, da baki haka yake, sun fi mu faɗin ta ga baki. To mista bakin ku nauyi ga faɗin ta. Kalmar ƙware ce ko ba ta ƙware ba ce? To don mi ba ku nan ku na yi nauyi ko 'yan izala ga faɗin ta? Kaga su ga baki ɗaya take, amma cikin zuciyarsu akwai matsala game da la ilaha illallah, ayyukansu akwai matsala game da la ilaha illallah. Ku kuma ta zaunu cikin zukatanku kuna ayyuka la ilaha illallah, amma bakinku yayi nauyi ga faɗinta. Zuciyarku ka faɗi ko? To faɗi ga zuciya ɗaya na isa. Faɗi na zuciya shi ɗaya yana isa ba tare da an faɗi ga harshe ba. Ba ya isa. Don kalli abin da Mallam ya rubuta a targibu fi ƙauli, ba fi itiqadi ba. Zuciya me take yi? Ƙullawa, ƙudurtawa take yi, ƙullawa. To bai ce kwaɗaitarwa game da ƙudurtawa, a ƙauli da mi ake ƙauli? Da baki. Don haka dole sai kun tashi tsaye kun ƙwato ta ga 'yan Tijjaniya. Kuma a san 'yan an ka ce su ake la ilaha illallah, a ce 'yan izala. Tunda yanzu na ce su ake la ilaha illallah, ba ku ce ku ba. Kun yi adalci. Don haka mu tashi tsaye mu zan mutanen la ilaha illallah ya ku jama'a. Wani ya bugo min kwanaki lokacin da mun fara magana game da ambaton Allah. Sai ya ce 'yan Tijjaniya shiyarsu suna abin ga sun yi masu shagwabe, suka ce to ga mallamin ku na ya haɗu yanzu mu addadai muke zikiri. Na ce haka nan, ni dai na faɗi falalar zikiri. Da ko suwa ka yi dai sun jiya magana ce ake yi, littafi ne nake karantawa. Don haka waɗanda ake wa shagube in sun san ba su zikiri to su tsaye su kama. Kaga sai a bayyana musu shagube. In suna yi kuma a san kuna yi, amma saboda sun san ba ku yi shi yasa kuna da rauni ga yin zikirin, shi yasa suka ce to kenan waɗannan hadisai sun keɓanta gare su. Ina fatar kun fahimta, a tahi tsaye ga la ilaha illallah. To Allah ya shiryar da mu. Hadisi na farko dangane da falalan la ilaha illallah ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah man as'adun nas bi shafa'atika yawmal qiyamah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laqad dhanantu ya Aba Hurairata alla yas'aluni an hadha alhadith ahadun awwala minka lima ra'aytu min hirsika ala alhadith. As'adun nas bi shafa'ati yawmal qiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Rawahu al-Bukhari. Mabudin alkhairi. Hadisin farko dangane da falalar faɗan la ilaha illallah an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce, na ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, man as'adun nasi, su wane ne mafi arzikin mutane bi shafa'atika ga samun cetonka yawmal qiyamati, ranar ƙiyama? Cikin mutane su wane ne sun kafi kowa arzikin samun cetonka gobe ƙiyama? Ashe annabi zai yi ceto. To ceton da za ka yi ya manzon Allah, su wane ne za su fi kowa rabota game da samun ceton nan? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah ya ce laqad zanantu, haƙiƙa na zata ya Aba Hurairata, ya kai Abu Huraira, Allah yas'aluni an hadha alhadith, cewa ba wanda zai tambaye ni dangane da wannan hadisin ahadun, ba wani mutum guda da zai tambaye ni dangane da wannan hadisin awwala minka, gabaninka. Dama na zaci ba wanda zai riga ka tambaya ta dangane da wannan hadisin. Don me? Yace lima ra'aitu, domin abin da na gani min hirsaka alal hadith, na irin kwaɗayin da an gare ka ga hadisi. Allahu akbar. Abu Huraira Allah ya sami shi kwaɗayin hadisi.
Yaushe Abu Hurairah ya musulunta? Bayan yaƙin Khaybar. An yaƙin Khaybar shekara ta 7. Bayan shekara ta 7 ya musulunta. Ka gani, shekara ta 7, 8, 9, 10 da 'yan watanni annabi ya bar duniya. Don haka duka duka Abu Hurairah shekara ta 3 da watanni tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu tun farkon musulunci suna tare da manzon Allah tun ana Makka. An kai shekara nawa Makka? 13. An ka da Madina an kai 10. Duka shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da awa shekara 23. To Abu Hurairah uku ɗaya an kai tare da shi. Ina fatar kun fahimta. Amma kuma ya fi kowa rawaito hadisai masu yawa. Yaya an kai? Saboda kwaɗayin abin da Allah ya same shi. Kaga riga, kamar yadda Hausawa ke cewa riga fada ba shine samun sarki ba. Duk da yake an riga shi, amma kuma irin nacewa da kwaɗayin da an ka sa mishi, kaga sai ya zan ya fi su ruwaito masu yawa. Ina fatar kun fahimta. To sai manzon Allah ya ce laqad zanantu, haƙiƙa na zaci, haƙiƙa na zata ya Abu Huraira cewa ba wani mutum guda da zai tambaye ni dangane da wannan hadisin, dangane da wannan zancen, wanda zai riga ka, domin abin da ni gani na irin kwaɗayin da an gare ka ga hadisai. Sai annabi ya bashi amsa ya ce as'adun nasu bi shafa'ati, mafi arzikin mutane ga samun ceto na yawmal qiyamati, ranar kiyama, man qala la ilaha illallah, shine duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya faɗi wannan kalmar, khalisan min qalbi, kuma yana mai ikhlasi ga zuciyarsa. Ashe ba faɗi ga baki ɗaya ba, kuma har cikin ƙoƙon zuciyarsa ya tabbatar da cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Shine ma'anar khalisan min qalbihi, yana mai tsalkakewa daga zuciyarsa, aw nafsi, ko kuma yana mai tsalkakewa daga rayuwarsa. Bayan ya faɗi da baki abin ga la ilaha illallah ga da ya faɗi da baki, kuma har cikin ƙoƙon zuciyarsa abin haka yake. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi, hadisin ya inganta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya inganta, mai wannan hadisin ke karantarwa? Wannan hadisin yana nuna mana falalar la ilaha illallah. Mecece falalar la ilaha illallah? Daga cikin abin da hadisin ya nuna, duk wanda ya fake la ilaha illallah kuma yana mai ikhlasi har ga kokon zuciyarsa, ya tabbatar da la ilaha illallah ga zuciyarsa, ya kudurta la ilaha illallah, to su ne mafi arzikin samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna mana falalar la ilaha illallah ko? Ashe kenan tunda haka ne ya kamata ku ba mu yan Tijaniya ita. To ku tashi tsaye ga faɗin la ilaha illallah har ya zanta zan sha'ira daga cikin sha'air ɗinku, alama sifa daga cikin siffofinku. In an ka ce su ake la ilaha illallah, ce yan izala. Kun fahimta? Ka gani, yana daga cikin falalar la ilaha illallah. Sannan wannan hadisin yana nuna mana kuma falalar Abu Huraira. Shi ko wai tambayar Abu Huraira, da Abu Huraira yayi tambayar, dama abin da ya dame ka shi yake tambaya game da shi ko? Ma'adalla, to shi ga abin da ya dame shi. Suwa za su samun babban rabo game da cetonka ya manzon Allah gobe kiyama? Kaga ashe kenan me a cikin zuciyar Abu Huraira? Samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina falala Abu Huraira ta fito? Yabon da annabi yayi mishi cewa dama na zaci ba wanda zai riga ka yi min wannan tambayar. Ashe kenan saboda ɗabi'un da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani ga Abu Huraira, har ga shaida annabi ya yi mai, mutum ne mai son hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu bayan wannan shaida da Abu Huraira ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu gobe in wani ya zo ya ce mana Abu Huraira ba mutumin kirki na, muna saurarin sa? Sai dai gudun hukuma ka samu ƙyale shi. Amma in ba don gudun hukuma ba, ice muka samu buge shi. Ko gobe in kana da iko wani ya soki Abu Hurairah, sai ice ka buge shi. Ya an tambaye ka wacce hakan, ka ce Bello Yabo. Shi a hukuncin duk wanda ka zagin sahabban manzo Allah, sai ice ka buge shi. Ko ka daɗe dibin bakin nan ka buge da sai ka da mai hauru. Ina fatar kun fahimta. Daɗa yanzu an samu ƙasa ya ce kun gani ɗan ta'adda ne ya ce a buge. Na ce a buge. Me amfanin mai zagin sahabban manzon Allah? Ba da amfani. Eh? Da wanda ya ce a buge da wanda ya zagin, wane ne ɗan ta'adda?
Wanda ya zagi. Don haka kakku zauna lafiya da duk mai zagin sahabban manzon Allah. Baya da wani amfani. Eh? Yanzu akwai wanda ake zagin ubansa ya ƙyale? To, ku kalli Bello Yabo da an ka zagi iyayensa, ya tanka ko ban tanka ba? Na tanka. To sahabban nan ba su yi iyayenmu ba. In ana zagin iyayenka mai da martani da fushi, to ina ga sahabban manzon Allah? Ai gudun hukuma ɗaya ka sa ba mu kashewa. Amma kuma ko ba mu kashe ba, ya kamata mu ƙyale su? A bai kamata mu ƙyale sai ice ka buge shi. Eh? Ko ka daɗe dibin bakin nan ka buge sai hauru ne sun zube. Ya an tambaye ka me yake ce sahabban manzon Allah ya zaga. Amma yanzu kana da shaida. Don in baka da shaida in yan musanta to kaga. Amma in kana da shaida, alƙali in dai musulmi ne an ka kai mai zagin sahabban manzon Allah, na yi imani zai sallame ka. In dai musulmi, sai dai in kafiri ne wannan kam. Eh? Eh? Ka sha ɗauri, ɗaurin mi? Ɗaurin komi ba a yi ma. Ai Allah shi zai kare ka. Don kariyar masoya ne kai. To wannan hadisin daga cikin abin da yake fa'idantarwa yana nuna mana falalar Abu Huraira. Ga shaida daga manzon Allah, Abu Huraira mutum ne mai son hadisai. Shi yasa kaga wannan soyayya da aga Abu Huraira ga hadisai ta jawo mai babban rabo. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun ka riga shi musulunta, waɗanda musulunta tun farkon musulunci, ba wanda ya ruwaito hadisai adadin abin da Abu Huraira ya ruwaito. Yafi kowa ruwaito hadisai cikin sahabban manzon Allah. Su bakwai ne, su ne an karo su na ruwaito hadisai mafi yawa. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar. Sai ce Abu Hurairata shine number 1. Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa Ibn Abbasin kadha Ibn Umar. Mutane bakwai da cikin sahabbai, kowannensu ya ciranto hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dubu, sama da hadisi 1000 kowannensu. Eh? Wanda yake shine mafificin dan kabilan Mudar, shi manzon Allah. To kowanne da cikin sahabban gaba. Eh? Sai ya ce Abu Hurairata, Sa'adun. Wane ne Sa'adun? Sa'adun Abi Waqasin. Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Jabir ibn Abdullah. Abu Hurairata, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Anas ne gaba ɗaya. Ina Allah zai ƙyale shi ya lalata addini? Ka gani? Don haka yanzu yana ina? Ya haɗu da ƙasƙanci. Duk duniya babu ƙasƙancin da ya fi kana musulmi a kai ka kotu da zargin ka zagi manzon Allah. Ai ba wai zama gidan yari adda ƙasƙanci, ba mu yi zama gidan yari ba. Shekara ta 5 kalanda gidan yari. Kalanda. 5 calendar years. Shekara 5. Ka san shekaru sun kasu kashi biyu. Akwai kalanda, akwai waɗanda ba kalanda ba. Farare da baƙaƙe. Kalanda su a shekara mai wata 12, su ne kalanda. Shekaru farare kuma waɗanda ba kalanda ba, wata 8, shekara fara wata 8. In alƙali ce na ɗaure ka shekara guda, to wata 8 za ka yi in bai ambaci kalanda ba. Amma in ya ce na ɗaure ka shekara guda kalanda, to wata 12 za ka yi. To shekara 5 ni kalanda. Kaga in ka haɗa kenan farfaru da za a ɗaure ni ba kalanda ba farfaru, shekara nawa kenan? Kusan shekara 7 da rabi. Da alƙali zai ɗaure ni da shekara bakwai da matsayin shekara 7 da rabi farfaru, to su ne gidan yari. Amma na ji kunya? Ban ji kunya ba. Don me? Saboda ni akan addini ni ta ba a ce na zagi manzon Allah ba. Gwamnatin demokuraɗiyya an ka ce na zaga, ni ce na zaga. Na tadda hankalin gwamnati, ni ce Allah ya inda hankali ya tashi ya kai sama ta bakwai. Shi ne kawai zargin. Amma ko Shehu Ɗan Fodiyo ba a kai ni kotu akan na zagi Shehu Ɗan Fodiyo ba. Balle a kai ga su sahabban manzon Allah, balle a kai ga manzon Allah. Amma kai saboda ɗiba albarka, Allah ya ɗebe ma albarka, kana musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, a kai ka kotu akan ka zagi manzon Allah. Kuma tabbas ka yi zagin. Akwai nakasa da ta wuce wagga? Don haka Allah ya ɗebe mai albarka, mai ta mai addu'a Allah ya ci gaba da ƙasƙanta shi. Ya ci gaba da walakanta shi, ko yanzu ya walakanta. Uwa ta yi ruwan zafin banza.
Irin su Abdul Jabbar, irin su Mai Kwano, da an yi barin su da yafi haihuwarsu. Uwayen su yin ruwan zahin banza. Yanzu irin Mai Kwano, me amfanin haihuwa tai? Ya zama musiba ga al'umma. Shikenan zuciyarka ta ruhe hasada, ka ɗauko wannan mallami ka sokai, gobe ka ɗauko wannan mallami ka sokai, kuma kai baka yi komi ba. Don Allah, mi Mai Kwano yawa addini? Kafin in ambaci Mai Kwano Najeriya ta san shi, don Allah wasan Mai Kwano. Wa'azin da ya kai da karanci ƙarancin da ya kai, ina gidan man nan na lalan? Ko gidan man lalan bai taɓa wucewa ba. Amma malaman da annan sun sadaukar da rayukan suna wa addini hidima, suna annan yana ɗauka yana rabkewa. Yanzu da malaman nan da Mai Kwano ke suka da Mai Kwano, wane ne mutumin banza ku a wurin ku? Mai Kwano. Mai kwanon bara, mai kwanon lalaci, katon banza, munafuki. Kaji. Da jiya da yau ma ya sha ruwan bama bamai. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da Malam Abubakar Baban Gwale. A ba da Asadus Sunna ba. Su biyu dai, da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da Baban Gwale, tun jiya suna Gusau, suna ruwan ba, duk kwanon nan sun yi mai lamba. Ba kwano ba walla, ba kwano ba walla, tangaran. Duk sun bi kwanon nan sun rarrace. Kaji. To da Allah mai rana haka. Kaga wanda Allah ke nakasa bawa ko? Tun kana faɗa da warinka har ka dawo faɗa da ƙanne, waɗannan duk ƙannansa ne. Rabi'u ƙanin Dr. Sani Rijiyar Lemu ne. Dr. Sani ba shine abokinsa ba? To ga yanan ƙaninka ya zo har gida ne ma raddi. Wacce kunya ta wuce ma haka? Wani kaskanci ya wuce ma haka? Wurin tunda mutuncin wasu, Allah ya tunda naka. Allah ya ci gaba da tunda mutuncin Mai Kwano. Yadda yake ƙoƙarin zubar da mutuncin musulmi, Allah ka zubar da mutuncin Mai Kwano. Allah ka kunya, yadda ka kunyata Abdul Jabbar, Allah kunyata Mai Kwano haka nan. Ka rarrace kwanon nan don rahamaka ya Allah. Inda mun kado kwanon iskanci ne kawai. Ba mu tayi. Wannan hadisi na nuna mana falalar Abu Huraira ko? Sannan yana nuna mana falalar son hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da kai ne ya yabi Abu Huraira saboda son hadisai. Ashe ku ma ku yi ƙoƙari ku zan irin Abu Huraira, ku zan masu son hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Kar ku zan cikin yan tamore. Yaro dan ƙarami ya ɗauki hadisi ya ce ka hadisi kaza ƙarya ne. Duk malaman hadisin da na inganta shi ƙarya suke yi. Bai ko zuciya ta ba ta kaɗawa. Wannan bala'i ne ya ku musulmi. Eh? Hadisin da duk malaman duniya sun haɗu aka inganta, ya gaje yaro ɗan burgumi wanda bai ko san me ake ce mai ilimi ba, ya ce ƙarya ne, ya ƙaryata. Abinda Abdul Jabbar ya karantar da su kenan. Ya za a yi Abdul Jabbar ya gama lafiya ko ɗaure mai gindi ko? Ya Allah, da Abdul Jabbar, da duk mai taimakon Abdul Jabbar, da mai kare Abdul Jabbar, da mai goyon bayan Abdul Jabbar, Allah ka haɗa su wuri guda ka saukan musu bama-bamai na bala'i. Allah ka san fitinar da Abdul Jabbar ya tayar cikin al'ummar manzon Allah, kakka ba Abdul Jabbar ya kai labari ya Allah, ko yanzu mun ga wulaƙanta tai, ka ci gaba da sa shi cikin wulakanci. Ba shi ɗaya ba, da shi da duk wanda a tare da shi, da mai kariya tai, da mai goyon baya ne, duk Allah ka kaskanta su. Laihin Bello Yabo kenan. Don haka Bello Yabo yayi alfasha, Bello Yabo yayi, duk ce na yi alfasha, tai kowa ka wada maka wada mai. Me in ne alfasha? Ban yi arwalla ba. Da na yi alfasha ni alwala shikenan ta zube ruwan arwallan nan. Ko ba haka manzo Allah ya ce ba? Ya ce in mutum ya ɗebi ruwa yana wanke hannu, duk zunuban da ya ɗauka da hannu ƙanana ban da kaba'ira. Abin na faɗi ya kai kaba'ira? Madalla, yana nan lamam dai ko? Yana cikin as-saga'ir. To annabi ya ce da na ɗebi ruwa ni arwalla, duk zunubai ƙanana da ni da arwalla suna faɗuwa tare da ruwa, au ma akhir qatar al ko tare da ɗigo na ƙarshe na ruwan, duk sun zube. In ni kurkuru baki da mi ni yi magana ba da baki ba, to annabi ya ce da na kurkuru baki wurin arwalla, wannan laifi yana zubewa tare da ruwan kurkuren baki. To sai mi kuma? Inda hanci ka shaƙa, ka shaƙi ƙamshin turaren matan mutane, ba ka yi laifi ba? Eh? To da ka yi arwalla, ruwan nan suna, zunubin nan da ka ɗauka da hanci yana zubewa tare da ruwan ko tare da ɗigo na ƙarshe na ruwan. Haka in ka wanke fuska, duk abin da ka kallata ka gani da idanunka suna zubewa. Haka in ka wanke hannuwa, in ka haka da ya kafafu, duk inda ka zo ba daidai ba. Don haka arwalla ita ma tana cikin mukaffiratud dhunubi. To na yi arwalla, zunubi ya karkare, mi za ka cewa kai dan kogo?
Amma liwaɗi, arwalla na karkare zunubin liwaɗi? Sallah na karkare zunubin liwaɗi? To mai gidanka an ce luɗu ya kai, ya lalata duburar yaro har an kai shi Fage police station, police station ta Fage, 'yan Tijjaniya na an so shi. Yanzu faɗa mana me zai karkare wannan laifi da mai gidanka ya ɗauka, kai ɗan kogo. Ni yanzu na kare kaina ko? Arwalla wagga da na yi arwalla wannan laifi ya zube. An wuce wurin. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zo ɗan kogo ka kare mai gidanka, an ce mai gidanka liwaɗi ya kai, rantsaccen ɗan liwaɗi ne, ba wai yaro ɗaya ko yaro biyu ko yaro uku ba. Da kaga wannan shi ke nuna mana duk yaran nan da a cikin kogo yanzu sun shiga cikin tuhuma. Suna cikin tuhuma ko ba cikin tuhuma? Duk suna cikin tuhuma. Don me? Saboda mai gidansu ga aikinsa. Da haka ashe kenan kogon na luɗu ne, kogon liwaɗi ba kogon alheri ba ne. In ka ga ɗan kogo ka ce kogon liwaɗi. ‘Yan kogon liwaɗi, kun samu kaset ɗin jiya dai ko? Kowa yanzu ya samu. To kun watsa ko kun bar shi ga wayoyin ku ɗai? A watsa ko ina. Kowa ya jiya da Abdul Jabbar ɗan liwaɗi ne. Sannan uwa ta karuwa ce, riƙaƙƙen karuwa. Kun ji ya ce shi bai taɓa ganin fasikan mace irin uwa Abdul Jabbar ba ko? Ba Bello Yabo ba ne balle a ce yawa mutane ƙazafi. Annan da yaya nai asibiti da ya kama zurkaɗan mata ta da baya sai da an haka ta asibiti. To su ne ai, yaya ne ya taɓa suka Sayyidina Umar ɗan Khattabi. To ga inda ya ƙare, ga yadda Allah ya tona mai asiri kenan. Dama maganar Allah ce, Allah ya ce man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kaga yadda Allah ke faɗa da maƙiya Allah ko? Allah ka ci gaba da kunyata su. Kuma wannan ba nan za ta tsaya ba, sai an kai shi kotu, sai an kai kotu game da wannan. Za a tadda kes ɗin na luwaɗi. Za a aika mai sammaci can gidan yari. Za a aika mai warrant, warrant. Za a aika mai warrant a gidan yari na luwaɗi. Za a tadda kes ɗin. Ba ku ji ya faɗi ba? Madalla, za mu aika mai kuɗi a ɗauki lauyoyi. A tadda kes ɗin nan. Shi wanga kes ɗin saɓon Allah gwamnatin Kano, saɓa ma Allah gwamnatin Kano an riƙe da shi ko? To shi ko na luwaɗi Bello Yabo zai handling ɗinai. Dama ni a kwamandan haɗa da luwaɗi na Najeriya ai ko? To wannan aban min shi na hidda hannun gwamnati, na hidda hannun shi wannan. Mu za mu ɗaukan nauyi ne, ni zan ɗaukan lauyoyi a ta aiki wannan kes na luwaɗi, ya lalata yaro. Don haka ɗan kogo haɗe wata kuma tadda wata ta Bello Yabo a koma baka amsa. ‘Yan neman shaggun banza. Ɗebabben albarka. To mu tafi. To an ka bi mai luwaɗi balle Bello Yabo. Ai bai kamata wanga ba. Abin da an kai ta rubutawa ke na wannan sati cikin ku ko kun karanta hankalin ku ya tashi. Me an tashi hankali ciki? Wallahi alazim wannan kalma da suke cewa ina iya maimaita ta ga yini sau 100. Me a cikin ta? Ah, ni ba san abin da a cikin ta ba wannan kalma. Abin da na kurkure baki zunubi ta ya zube, to kuma sai mi? Amma da sallah da azumi da zakka da hajji da komi ba su karkar zunubin luwaɗi. Sai kisa. Wane haddi wannan kalma da aka cewa na yi alfasha dangane da faɗinta, wane haddi Allah ya samu wanda ya faɗe ta? Babu. Allah ya ce ba wanda ya faɗe irin wannan kalma na yi hushi da shi, ko na tanadar mai azaba, ko na la'anai. Oh, to sai mi? Amma mai luwaɗi fa, hadisi ya tabbata, za mu cimma hadisi cikin wannan littafin Targhib wa Tarhib insha Allah ta'ala in mun haka ga babin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah saman al'arshi ya tsine ma mutane, nau'in mutane guda bakwai. Mutum guda sai da Allah ya maimaita tsinuwa akan sau uku. Wane ne? Mai saduwa da namiji da namijin da ake saduwa da shi. Saman al'arshin Ubangiji Allah ya tsine musu, kuma shi mai liwaɗi an ka maimaita tsinuwa har sau uku. To shi abin da Abdul Jabbar ke yi, malamin ku, ku 'yan kogo. Amma kuna nan biye da shi. Don haka duk wanda kun ka sani ɗan kogo ne, in akwai ɗan kogo unguwarku ka faɗa mai muna tuhuma ka, mai gidanka ɗan liwaɗi ne, don haka ka shiga cikin tuhuma. Ina fatar kun fahimta. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. To wannan hadisi na nuna mana falalar Abu Huraira ko? Da kuma falalar son hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da sauran dai abubuwan da wannan hadisin, sannan yana nuna mana cewa Kuma la ilaha illallah tana da sharuɗa. Me sharuɗinta? Sai ka faɗe ta khalisan min qalbika. Kaga man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, su wane ne ke faɗin la ilaha illallah? Musulmi. Ashe banda mushrikai. Mushriki ko ya ce la ilaha illallah, yana nan bisa ga shirka ta, bai tuba ba. Don ya faɗi la ilaha illallah ta ne mai amfani? Yana cikin wannan garaɓasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi? Baya ciki. Ashe kenan ya faɗi la ilaha illallah yana musulmi. Sannan na biyu, khalisan min qalbihi, yana mai tsarkakewa ga zuciyarsa. Ashe kenan kuma banda munafiki. Munafiki ya faɗe ta da baki, amma laysa khalisan min qalbihi. Ina fatar kun fahimta da dai sauran abubuwan da wannan hadisin ke fa'idantarwa. A taƙaice dai hadisin ma hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ubadat ibn Samiti radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amalin. Allahu akbar. Zada Junada min abwabil jannati thamaniya ayyaha sha'a. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslimun. Wa fi riwayatin li Muslimin wa Tirmidhi: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah harrama Allahu alaihi an-nar. Magana ta ƙare, kurma ya makabci. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Ubada ɗan Samit, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma Ubada ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce: man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, la ilaha illallah mu dai. Duk wanda ya tabbatar da haka nan, ko kaga nan bai ce man ƙala ba, hadisin ɗazu, hadisin Abu Huraira, ya ce man ƙala. Kaga wancan abin da an ka nema gare ka faɗi da baki. Wanga kuma sai ya ce man shahida. Da mi aka shahada? Da zuciya. Wanda ya tabbatar da har cikin ƙoƙon zuciyarsa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ashe kenan la ilaha illallah faɗi da baki ɗaya baya isa, dole sai ka ƙudurta ga ƙoƙon zuciyarka. Duk wanda ya tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, Allah shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi. Allah ba biyu ba ne balle uku. Mai Allah biyu ya tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah? A'a, mai Allah uku fa? Shi ma. Waɗannan duk meye sunayensu? Mushrikai, kafirai. Allah ya tsare mu. To duk wanda ya tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Allah nan shi kaɗai yake, la sharika lahu, babu abokin tarayya gare shi. Wa anna Muhammadan, kuma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Kaga Annabi Muhammadu ba ɗan Allah ba ne, ba cikin alloli ba ne. Yana cikin abubuwan da na bambanta mu da Kiristoci. Su sun ɗauki annabinsu ɗan Allah, wasu kuma su ce cikon alloli uku ko? To madalla. To kuma ya tabbatar da Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Wa anna Isa, kuma ya tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam Abdullahi, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ce, alqaha ila Maryam, da ya jefa ta zuwa ga Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Wa ruhun minhu, kuma ya tabbatar da Annabi Isa ruhi ne daga Allah. Wal jannata haqqun, kuma ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ce. Wan nara haqqun, kuma ya tabbatar da cewa wuta gaskiya ce. To duk wanda ya tabbatar da waɗannan abubuwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu aljanna, Allah yana shigar da shi aljanna, alama kana min amali, akan duk abin da ya kasance na aiki, duk irin aikin da ya kasance, in dai babu shirka, aiki na saƙon Allah kowane iri yake, in dai yana da wannan itiqadi waɗannan abubuwan, Allah zai sa shi aljanna. Wannan yana cikin falalan la ilaha illallah ko bai ciki? Yana cikin falalan la ilaha illallah. Duk abin da kake yi, in dai ka taima Allah da la ilaha illallah, sai ka shiga aljanna. Duk irin laifin da kake yi, kana zina, kana liwaɗi, in dai ba liwaɗin zamani na shirka ba, eh? Kana shan giya, kana sata, Kana mi, kana mi, duk dai in dai ka te da la ilaha illallah tabbatacciya, khalisatan min qalbika, to zaka shiga aljanna. Jama'a, akwai falalar da aka gaba ga wannan? Zada Junada, Junada ɗaya da cikin marwaitan ya ƙara ga tashi riwaya, ya ce min abwabil jannati thamaniya, zai shiga daga ƙofofin aljanna takwas ɗin nan. Ƙofa nawa aga aljanna? Takwas. To zai shiga, duk wanda ya tabbatar da waɗannan abubuwan da an kalisa cikin wannan hadisin, to zai shiga daga ƙofofin aljanna guda takwas, ayyi hasha, a kowace ƙofa ya so. Za a ce mai ya zaɓi wace ƙofa yake so ya shiga aljanna, ma'ana dai shi dan aljanna ne. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wal lafz li Muslimin, lafazin na Muslim ne. Kaga hadisin mu hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin li Muslimin wa Tirmidhi, cikin wata riwaya ta wannan hadisin, riwayar da Imam Muslim da Tirmidhi na fitar, shi Ubada dan Samit ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man shahida, duk wanda ya tabbatar da Allah ilaha illallah, cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ya tabbatar da cewa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, harrama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta wuta gare shi. Kaga hadisi ya zo da ɓangare biyu kenan. Aljanna ta tabbata gare shi, wuta ta haramta gare shi. Shikenan, bawa ya samu abin biyan buƙata tai. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza. Duk wanda an ka nisantar daga wuta an ka tsunduma shi aljanna ya raba wuta. Allah ka ba mu wannan rabon, ka nisanta mu daga wuta ka sa mu aljannarka don rahamarka ya Allah. Kun ji wannan hadisi ko? Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. To me yake karantarwa shi kuma? Yana karantar da nafsu shay, abin da hadisin da ya gabace shi yake karantarwa, falala la ilaha illallah. Kaga annabi ya ce duk wanda ya tabbatar da la ilaha illallah, kenan bayan ya faɗi da baki kuma ya kudurta ta da zuciyarsa. Kuma bayan ya ce la ilaha illallah da fikafikanta, ya tabbatar da shi Allah shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya, dama shine la ilaha illallah aiko. Kuma ya tabbatar da cewa Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mutum ya tabbatar da bawan Allah ne. Me ya matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bawan Allah kuma manzon Allah. Kamar yadda hadisi ya tabbar cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tutruni kama atratin nasara ibn Maryama wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku zurfafa wurin yabona irin yadda nasara sun ka zurfafa wurin yabon Annabi Isa dan Maryam, sun ka kira shi Allah ko cikon alloli uku ko dan Allah. Annabi ya ce to ku al'ummata kada ku zurfafa wurin yabona. Me ya kamata ku ce in kun tashi yabona? Wa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce ni bawan Allah ne kuma manzon Allah. Da ka faɗa ma manzon Allah waɗannan kalmomin guda biyu, duk yabon da aka yi mai duniya ka yi mishi, bawan Allah kuma manzon Allah. Ina fatar kun fahimta. Wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, kuma ya tabbatar da cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Imamun Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisin rahimahullahu, ya ce wannan hadisin ya karya lagun duk addinai waɗanda annabata, na Nasaranci da na Yahudanci. Wannan hadisin duk ya karya su. Kaga tabbatar da cewa Isa bawan Allah ne, kaga an karya Christianity, an karya concept ɗin Trinity, cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah. A'a, ba Allah ba ne, ba cikon alloli uku ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne. Me matsayin Annabi Isa? Bawan Allah ne. Wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Shi ko an karya Yahudanci. Yahudanci cewa suka yi Annabi Isa ɗan zina ne, mahaifiyarsa Maryam mazinaciya ce, da zina ta haife tun da baya da uba. To kaga ɗan zina yana zama ba manzon Allah? Allah na ɗaukar ɗan zina ya mai manzo ne ya bashi wannan matsayi? Madalla. To ce ma Annabi Isa bawan Allah ko manzon Allah, kaga an karya Christianity, an karya Yahudanci. Ku Kiristoci da ke cewa Annabi Isa Allah ne, ƙarya kuke yi. Cewar da kuka yi ɗan Allah ne, ƙarya kuke yi. Me matsayin Annabi Isa? Bawan Allah. Ku kuma Yahuda da ke ce mai ɗan zina, ƙarya kuke yi. Me matsayin Annabi Isa? Manzon Allah. Ina fatar kun fahimta. Wa kalimatuhu, kuma Annabi Isa, ka tabbatar da cewa Annabi Isa kalmar Allah ce, alqaha ila Maryam, wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam. Me ma'ana kalmar zama Annabi Isa kalmar Allah? Allah ya halicce shi da kalma ta kun fakana.
Cewa ɗaya an kai zamo sai ya kasance. To shi azama ne kalmar Allah. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga Allah. Ai ba Annabi Isa ɗaya ba, dukkan munan ruhi ne daga Allah. Meye ma'anar ruhun minhu? Ran Annabi Isa daga Allah, Allah shi ya halicci wannan rai kuma shine mamallakin wannan rai na Annabi Isa. Kaga ya raya Annabi Isa gwargwadon abin da yake so. Da lokacin da Allah ya ɗiban ma Annabi Isa ya cika, shikenan, ko da yake ba mutuwa ya ba, an ɗauke shi zuwa sama. Lokaci zai zo da Annabi Isa zai mutu alaihi salatu wassalam. Annabi Isa zai mutu ko ba zai mutu ba? Allah na mutuwa? Ashe ce wadda kun kai Annabi Isa lokaci zai zo zai, shi ya nuna ashe ba Allah ba ne. Eh? Shi ya nuna Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne. Ka gani, bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalmar Allah ce, ma'ana an halicce shi da kalmar kun. Annabi Isa ya saba ma irin yadda halittar sauran bil'adama take. Kowannen mu ne yana da uwa, yana da uba. To Annabi Isa uwa ɗaya gare shi, baya da uba. Zama an haife shi babu uba, shi ya ɗebi nasar sun ce ɗan Allah ne. Kaga wannan gidimewa ce, rikicewa ce. To in wannan shi ke qualifying ɗaya Annabi Isa ya zan ɗan Allah, yana da uwa, uba ne baya da ko? To me za ku ce ma Annabi Adam? Shi baya da uwa, baya da uba. Shi ma ku ce mai ɗan Allah ko ku ce mai Allah. Kaga ashe kenan haihuwar mutum ba an da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba tare da uba ba, ba ta qualifying ɗinsa ga zama ɗan Allah. Ina fatar kun fahimta. Don ga Annabi Adam can shi baya da, shi Annabi Isa har yana da uwa, uba ne baya da. To shi Annabi Adam baya da uwa, baya da uba, kun ba ku kira shi ɗan Allah ba, don mito? Kaga ashe shi ya nuna cewa iyaka dai an haifi Annabi Isa ne kawai don Allah ya nuna cewa inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Don in ba Allah ba, wa iya sa mace ba ta da miji kuma ba ta zina, ba wani namiji da ya taɓa saduwa da ita kuma ta ɗauki ciki ta haihu? In ba Allah ba, iya haka nan? Sai Allah. Don Allah ya nuna cewa ba abin da ya gagare shi. Ina fatar kun fahimta. Wal jannata haqqun, kuma bayan ya tabbatar da cewa Annabi Isa kalmar Allah ne kuma ruhin Allah ne, kuma ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ce. Mun ga aljanna? Ba mu taɓa ganin ta ba ko? Ka taɓa ganin wanda ya gane ta? A amma mun yadda akwai ta ko ba mu yadda ba? Mun yadda. Kuma fatar mu Allah ka sa ta zan gidanmu na ƙarshe. Shi a fatan mu. Wannan haqqun, kuma ya tabbatar da cewa wuta gaskiya ce. Mun taɓa ganin wuta? In dai ba wagga da matan mu ke hasawa cikin murahu yanzu a dafa abinci, wutar lahira dai ba mu taɓa ganin ta ba ko? Amma mun yadda akwai ta ko ba mu yadda ba? Mun yadda. Kuma mun yadda cewa mashigi ce ga wasu mutane. Muna addu'a Allah don rahamarka kakkai mana rashin arzikin shiga wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta. To duk wanda ya tabbatar da waɗannan abubuwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna alama kana min amala, akan duk aikin da ya kasance. In dai aiki ne na ma'asi, na sabon Allah, ko wane iri ne, in dai babu shirka da kafirci. Ina fatar kun fahimta. To in dai kan mutu da wannan itikadin, zaka shiga aljanna. Kaga wannan duk yana nuna muhimmancin la ilaha illallah. Zada Junada, Junada ga riwaya sai ya ƙara ya ce min abwabil jannati thamaniya, Allah zai shiga sai ta ƙofofin aljanna guda takwas, ayya hasha a kowaccen su ya zo za a buɗe mai ƙofofi takwas a ce shiga aljanna ta kowace ƙofa kake so. Kaga duk dai wannan na nuna mana falalan la ilaha illallah, kudurta yadda da la ilaha illallah da kuma abubuwan da na biyo bayanta. To kaga wannan Kirista ba zai zan Kirista ba, dole sai ya yadda da waɗannan abubuwan. Hakan ga ba Yahude ba, Kirista ba zai zan musulmi ba sai ya yadda da waɗannan abubuwan da na cikin wannan hadisin. Haka ba Yahude ba zai zan musulmi ba sai ya yadda da shi ma musulmin ba zai zan musulmi na haƙiƙa ba, dole da Kirista da musulmi da ba Yahude da duk wani wanda ka sani duniya, baka za ka zan musulmi na haƙiƙa ba sai ka yadda da abubuwan da wannan hadisin ya ƙunsa. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To ya ce cikin wani lafazi wanda Muslim da Tirmizi ya ce man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ya tabbatar da Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, harrama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta wuta gare shi, babu shi babu wuta. Allah ka haramta wuta daga jikunkunan mu. Wa an Anas radiyallahu anhu, a bari haka nan ko?
To Allah ya sa mana albarka ga abin nan mun ka karanta. To haka dai za a ci gaba insha Allah, ana ta faɗin falalan la ilaha illa. Don haka ya ku jama'a, ku tahi tsaye ga faɗin la ilaha illallah. A rinka faɗin la ilaha illallah da tsayawa hirar siyasa da kallon littafin kafirai, Facebook, social media. Kun gani, social media ba ta ɗauke da komai illa ƙarya. Ƙur'ani ya tarbiyyantar da mu cewa duk abin da sharrinsa ya fi alherinsa, to Ƙur'ani ya mana kashe da gare shi. Tsakaninku da Allah, da social media, da alherin da a cikin social media da sheri, wanne ne ya fi yawa? To ku yi aniyar social media. Kun yi watsi da littafin Allah, kun kama littafin kafiri, Facebook. Ga yana hakun za addicted, mutum bai iya zama sai ya kalli Facebook. Gashi nan, maza Facebook, mata Facebook, yara Facebook, manya Facebook, kowa Facebook. Ga littafin Allah kun sa cikin durowa kun aje yayi kura. Wace amsa za ku ba Allah gobe kiyama? Kun yi watsi da littafin su, kun kama littafin kafiri. Wa ya kirkiro Facebook? Kafiri, bakin kafiri. Ko kafiri baki kirin. Allah ya tsare mu daga Facebook. Duk ƙarerayen da ka sa ana watsawa yau, ta ina ake watsa su? Facebook. Da Facebook shekaran jiya mun kaga wai an lakkaɗa masu da yasi limamin Makka kashi, an yi mai duka ta kawo yuƙa cikin gidansa, gaban matansa da 'ya'yansa da makwabtansa, kuma bayan an yi mai duka an yi awon gaba da shi. Gaskiya ce ko ƙarya ce? Ƙarya ce. Ga Facebook an ka rubuta wai da Bello ya yayi zagi, sai an ka tambaye ni, sai ni ce wai annabin mai koya mini zagi. Tsakaninku da Allah na ce haka nan? Gaskiya ce ko ƙarya ce? Ƙarya ce. Wai wannan ƙaryar 'yan Shi'a da 'yan kogo ina sun kai ta? Cikin Facebook. Da su da 'yan Shi'a da 'yan kogo da duk maƙaryata ne. Ko wanda ya bugo min, nace to ai maganganu biyu ne an ka haɗe wuri guda. Ka gani, in ma bancin kwanakin nan wannan abin an yi shi tun tun tun, wannan rikicin an yi tun mu har mun manta da shi. Sai wani ɗan kogo ya samu, sai an ka tura ku bari ai mun samu abin Bello inda za mu aibanta Bello Yabo. Wannan ya zan aibi ga Bello Yabo, in kawwa mutum ƙarya shi aka aibata shi. Sannan yau ko gaskiyar Bello Yabo kun ka zamu ina kuka iya da Bello Yabo mai baki da kasan reza, kuma ga basira Allah ya bani, kuma ga ni biye da dokokin Allah. Haka in ka taba ni sai suna nan suna muna ƙarya da ni da su da su duk lokaci guda ƙarya mu ta fito. Suna muna ƙarya, sai ga gaskiyar su Allah ya bayyana. Sai ga audio an turo min da Kano, saurara ka jiya ga ta ballan, ashe mutumin ka dan liwaɗi ne ya lalata yaro. Shikenan, to ga yana an tura, yanzu ku kare kanku. Shi Bello na kare kaina ko ban kare ba? Na ka ku kare. Ku zo ku yi kariya ga Abdul Jabbar, an ce dan liwaɗi ne, ku zo ku kare shi. Ah, to ka gani. Don Allah da maganar banza da Bello ya ya faɗi da liwaɗi wahimuni. Liwaɗi ya himuni. Ta Bello ya da yayi arwalla shikenan zunubi ya zube, in ma an yi zunubin. In yayi sallah duk yana cikin mukaffiratu zunubi ko? Jiya na yi sallar Juma'a, yana cikin mukaffiratu zunubi in ji manzon Allah sallallahu alaihi hadisai ne ingantattu. To Allah ya shiryar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana. Waɗannan 'yan kogo da 'yan Shi'a, Allah ka fi mu sanin abin da ya cancance su, Allah ka yi musu. Ka wulakanta su ko yanzu, Allah ka ci gaba da wulakanta su. Duk wanda an Najeriya ya ga wulakantar Zakzaki. Duk Najeriya ba mutakabbiri irin Zakzaki. Ɗagawa ba irin ta Zakzaki. In Zakzaki bai zai biyo hanya da kasan shugaban ƙasa, shine shugaban ƙasar Najeriya ga 'yan Shi'a. Ya kafa gwamnoni, ko wace jiha akwai gwamna, amma na ƙarya. Na ƙarya. Na ƙarya. Ko wace local government tana da chairman. Wakilan malam. Malamin wa? Malamin 'yan iska. Malamin banza, ƙaton banza, jahili. To kun ji maganar da ke fitowa ga bakin Bello, shi yasa abadan ba su so na. Ina son su so ni. Allah don rahama ka kai ka sa a so mutum, Allah kakka sa 'yan Shi'a su so Bello Yabo. Kada ka gwada min ranar da ni waye gari 'yan Shi'a na so na da 'yan kogo. Sannan ko sun so ni sun so banza, don ni wallahi ba da son su. Da za ka wa 'yan Shi'a duk Najeriya, 'yan Shi'a layi ka bani yuka, wallahi duk ina iya yanke su. Ba ni son ɗan Shi'a, ba ni son ɗan kogo.
Kuma kun ga alama da nan na kama jefa missile sai da Allah ya kare Abdul Jabbar. Shi sai ga bam ya tashi. Ganduje ya ce kai wanga mahitini zuwa gaba musa abin zai ci abu Allah a zo ina impossible a zo a yi zaman nan. Shi yasa ai sun san rawar da Bello ya bayar taka. Shi yasa kaga duk inda dan kogo yake yau ko sunan Bello ya bai son ambata. To sai mi? Sai mi? Sai mu ƙyale ku ku ci gaba da shegantaka. Mu yanzu ƴan tunda an kashe babban kwamarcin mu ƙananan muka so mu bi mu kama bubbugewa da icce. Ko ya kamata a ba ƙananan macizan? A'a, mu biye su za mu kama. Ka ku yi tsammanin wai an ƙyale ku. Ba ai ba ƙyale ku mun kai ba. Sun muka ta bayyana da shi wancan an gama da shi babban kwamarcin. Kuma an gama da shi ɗin insha Allah ta'ala. A ba ƙyale ƴan ƙananan da za mu yi ba. Balle ga Ayuba nan na ta taso muku tunda an ce luwaɗi gashi babba oga kwata kwata luwaɗi ya kai. Ashe ƴan yaran ga daga tashi suna taya Kano su yi kwanaki kaga ashe shikenan da walakin. Da walakin goro cikin miya. Ashe kogun na kogun luwaɗi ne ba wai kogun wani abu ba ne. Dama mun ce kogun bata ne ko? To Allah ya tsare mu daga kogon bata. Don haka da ƴan Shi'a da ƴan kogo sai dai ku yi hankuri. Allah ya wulakanta ku, ya wulakanta shugabanninku. Ila yawmil qiyamati zaka zaki kan sai dai wani. Gashi nan ana sako shi ya naɗa gamo ne ya ba ƙasa ya koma dawowa ɗan nema in ya isa ya dawo. Shekara ta nawa ina tumutu da gwamnati kun taɓa ganin na gudu? To ya nun duk ba maza ba ne. Shekaran jiya an ka mai da Abdu Jambiri kotu, wasu na ta yayi laushi. Ina ja ko an zo kai mai wani abu gidan yari sai da ya duka wurin amsa. Wannan mutakabbirin nan mai cika da bacewa duk ba zuwa iya zama da shi. Bin Abdul Wahhab ko Ibn Taymiyyah bai iya zama sai ga ƴan yara sun fatattake shi. Ƴan yara matasa. Kaga haka Allah ke kunyata mutum. Da doktocin nan ne ma digiri uku uku da abin bai shawa haka yara matasa sun gaba. Shi yasa Ganduje abin ya bashi mamaki ya ce mu ana ce muna hattara sa hattara sa mun kai hattara mun ka jaye sai mu ga dan bunsuru dan akuya dan taure. Wannan shi ne ake kira sa. Me ma'anar Ganduje? Mu mun ɗauka babban malami ne ya ce duk Najeriya kai duk duniya kuwa bai iya zama da shi. Sai ga yara matasa suna mummukan mutum, mutum na zuwa cikin AC irin wannan AC. Jama'a kadiba impossible ko possible su da na hau kaya su da a cikin gwamnati sun sha shayi mai abin ga mai kauri da madara da masa kwai su ya kamata su yi zufa. Da mataimakin kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an gwamnati da sauran mallaman nan da sun kai ɗirin ɗirin duk ba mai sharar zuwa illa Audu Jambiri ɗan nema yana sharar zuwa da kasa wanda ya haɗe kunama. Dan nan sai galla sai ya kama shafan galla haka. Nace ar galla ce yake kwalla ce yake shafa. Yara yara ƙanana suna zuwa ka kuka shawara kin banza. Allah da ya wadda Audu Jambiri. Allah ya tsine mishi albarka. Ko da yake naji suna cewa ba mazhabin ahli sunna na ba tasu sunna kenan. Mu ta mu sunna akwai tsine ma mai laifi cikin ta. Ka san sunna kala kala ce. Mutum na musu kuma ya tambayi in kawo mai hadisai waɗanda manzo Allah ya tsine mu kuma musulmi ne ba kahirai ba ne. To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Wanda bai son mu tsine mai kai abin tsinuwa kana abin tsinuwa muna tsine ma albarka kuma ta bi ka. Don haka ƴan kogo kaga shugaban ku ya wulakanta, ƴan Shi'a shugaban ku ya wulakanta, a sa wani kuma. In an sa ka sa wani shi ma Allah ya karya shi, a sa wani shi ma Allah ya karya shi, a sa wani Allah ya karya shi. Don a kaskanci ya tabbata lakum, ya tabbata lakum gare ku. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. In suna da rabon shirya Allah ya shiryar da su. Babu yanke musu fata wurin Allah. In ba su da rabon shirya Allah wa da kawwa shugabannin su ma ka izo musu nasu kaskanci. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.